Taka leda. Taka leda.
Assalamu alaikum masu kallo cikin wani sabon shirin namu na Taka Leda na masu ƙwallon kafa na duniya wanda ya saba zuwa muku a wannan gidan talabijin na Arewa 24. Sunana dai Aminu Abu Umar, tare da kuma abokin aiki na
Abubakar Ahmad, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda.
Ya, sai kuma bakon da muke da shi a cikin wannan zaure na Taka Leda da zan so kai wa mutane sallama cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To a cikin wannan shirin da namu na wannan ranar da na Taka Leda, Abubakar, na san muna da abubuwan da za mu tattauna da su, wato za mu je mu duba zaɓen da aka yi na FIFA, watan hukumar ƙwallon ƙafa na duniya.
Shugabannin ƙwallon ƙafa na duniya ba? Gaskiya ne.
Sannan kuma da wanda aka kuma da na gida ma a Najeriya da abubuwan da suka dinga faruwa.
Sosai sosai.
Duk dai a cikin wannan shirin da namu na Taka Leda. Sai dai ba san Abubakar daga wani ɓangare zaka sa mu fara bane, za mu fara da duniya ne mu dawo
A kasan ai yana da kyau a ringa ba manya girma. Mu dan fara daga can duniya tukuna, sai mu dan gangaro ƙasa Najeriya.
sannan kuma sai mu gangaro mu dawo kuma gida a nan kuma Najeriya, ko ba ka bane?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To masu kallo dai muna tare da ku da cikin wannan shirin da namu dai na Taka Leda, inda muka shigo cikin a wani satin da wani sabon shiri. Saboda hakan zamu dan tafi dan hutun takaitaccen rabin lokaci, kuma in mun je in mun dawo to wannan shiri kuma zai dora inda za a baje komai da komai kenan a fefe kenan, ko za a baje ta kenan ko to ku dai zauna a gaban talabijin.
Gaskiya ne.
Sannan mu da dawowa daga dan hutun da ƙarshen rabin lokaci a cikin wannan shirin da namu, Abubakar na Taka Leda. Abubakar, yau kana da abubuwan da zaka ba wa mutane kenan.
Ai tun da kaga na zauna haka, to ka san abubuwa da yawa sun faru a duniyan ƙwallo.
Eh, ka san satin da ya wuce ma na manta, ka san na gaya mutane da na ɗan yi tafiya suka karanta mutane ai no mai zuwa je gari kaza. To satin da ya wuce na ce ka tafi Abuja.
Ai ka san Eh, kai ma ka kwaye min kenan.
Shirye wani to su yasa nake so ma yanzu me zaka dan gaya masu kallo yanzu su dan san cewa ko an dan zo musu dan wani abu.
Eh, to, Eh, ka san Abuja da muka je yana da alaƙa da abin da zamu tattauna a nan. Saboda ka san shi ƙwallon Najeriya abu ne da mutane suna buƙatan su san shi sosai.
Gaskiya.
Idan kana kawo ma mutane ƙwallayen ƙasashen ƙetare da sauransu, za su ce a to me yake damun ƙwallon Najeriya?
Gaskiya ne.
To a nan wannan faifai mun je Abuja domin mu ɗauko ma mutane abubuwan da suke faruwa da shugabannin ƙwallon ƙafa na Najeriya. Kuma mun samo abubuwa da yawa, sai dai masu kallo su biyo mu saboda su ga.
An samu abubuwan da Gaskiya ne. To sai kuma bakon mu, bako, ya sunanka? Sannan ai, ina jira ne ka gaya wa masu kallo sunanka.
Sunana Muhammad Wasulu Shu'aibu Kawon Mai Gari.
Masha Allah.
Ke dan Kawon Mai Gari ne?
Dan Kawon Mai
To ko za ka dan gaya musu dan takaitaccen dan tarihin kaɗan dai a san daga inda ka zo.
Takaitaccen tarihi na, an haife ni a Kawon Mai Gari, na yi makarantar Kawo, na je Tarauni, na je Stadium. Sannan kuma daga nan na fara harkar ƙwallon ƙafa, na buga Division 3 zuwa 2. Daga nan kuma ne joining Kano State Referees Association, wanda kuma har yanzu haka ina cikin wannan ƙungiya ta alƙalan wasa ta jihar Kano. Sannan kuma na ɗan yi wani aiki da wani gidan rediyo na harkar ƙwallon ƙafa, shi ma haka dai, Taskar Wasanni, dai da dai yanzu yanayin matsaloli ta kuɗi ya sa an rufe wannan gidan jarida.
In gaskiya ne.
Wannan shine takaitaccen
Masha Allah.
To shi kenan.
tarihi.
To yanzu Abubakar, yanzu na farko labarin da zamu fara duba, tun da ka ce mu je mu duba duniya gaba ɗaya, tunda su ne manya. Dama daga wurin su ake kallon abubuwan, ake kwaikwayon duk abin da ake ko.
Gaskiya ne.
To wannan zaɓen da aka yi shi na FIFA da na ga ya zo da hargitsi da dama dan kafin ma a yi zaɓen, Abubakar, saboda ana tunanin cewa za a ɗan yi waɗansu maguɗi da waɗansu abubuwa, kuma waɗansu na ganin ba za su kai labari ba. Su masu cin kenan, ka gane, wanda suke da gwamnatin ta yanzu suna ganin cewa ba za su kai labari ba. Na ga suna ta juye-juye a shiga can a nan, har zaɓen masu da aka ɗaga shi aka kai ga wata rana, amma duk a ƙarshe dai ba su ci zaɓe ba, Abubakar.
Gaskiya ne.
Yanzu shi wannan Infantino ɗin, Abubakar, da ya ci zaɓe yanzu shine a shugaba na yanzu. Zaɓen nan kai me ka gani, Abubakar, tukuna?
Eh to, kasan da muka je Abuja nan yana daga cikin abin da ya sa ba mu samu zama da shi shugaban NFA na Najeriya ba, saboda shi ma ya je wakiltan wannan zaɓen da aka yi a Zurich. To kafin dai a yi zaɓen akwai mutane wanda na san za a ce sun cancanta a ba su wannan kambun na FIFA, amma ka san ba abin da Allah baya yi.
Gaskiya.
Shi wannan Gianni a Infantino ɗin nan, kowa ma bai ma sa rai akan shi ba, ma sa rai akan shi zai ci ba. Ka gane, ya fito ne daga wani guri wanda mutane ba sani ba, amma yana da tarihi a ƙwallon ƙafa sosai. Dan kafin ya zama wannan FIFA president din, shine secretary na UEFA, shi wanda na ƙungiyar nahiyar Turai ba.
Na
To baya kafin wannan UEFA ɗin ya taɓa riƙe wani mukami a nan a FIFA ɗin a cikin shekara ta alif dubu biyu da abin nan da Ɗaya.
Eh, irin da ɗaya zuwa da biyu, don kamar 2000 irin har zuwa da 1, duk dai na ciki.
Eh, 2001 kenan. Sosai sosai. To tun daga wannan lokacin yana da abubuwa da yawa da yake gudunmawa da yake bayarwa a harkan FIFA. To wannan karan da ya fito neman takarar wannan kujera, mutane suna ta cewa bare ci ba, saboda akwai mutane kamar su Sheikh Salman na ƙasar Bahrain, wanda shi ma ina ga ya so ya yi amfani da kuɗi saboda ya samu ya lashe wannan zaɓen.
Salman daga Bahrain kenan. Gaskiya ne.
To a yanzu dai Infantino ya zama president na FIFA. Kana ji?
Eh.
Kuma abin da mutane ba su sani ba shine shi wannan Infantino din yana daga cikin mutane da suke jin yaruka da yawa.
Gaskiya ne.
Dan an ce ma yana jin yare guda shida, yaruka guda shida.
Ga Turanci.
Kana ga Turanci, ga French, ga Aswahili na nan Afirka da sauransu.
dukansu.
Kuma bayan nan yayi yana da abin nan shaidan zama ɗan ƙasa na garuruwa guda uku a nan Europe ɗin.
Eh, a Turai.
A Turai.
Eh, a Turai.
Ka gane ai. Ya zauna a Switzerland, ya zauna a Italy, ya zauna a Spain.
A Spain.
Ka gane ai? To yana da record da yawa a harkan ƙwallon ƙafa. Kuma shi ba mutum ba ne kaman su a Sepp Blatter da sauransu. Yana da haƙida nashi na kanshi. Ka gane? Kuma daga cikin haƙidan shi ya fara da dakatar da shi shugaban UEFA.
Eh, UEFA ɗin shi Michael Platini.
Kana ji? Shi abin nan kenan. Michael Platini. Ka gane? Ya dakatar da shi saboda wasu tuhuma da ake mai na cin hanci da rashawa.
Dama almundahana suke da shi dama nan. Don wannan rigimar dama duk shi ya janyo musu.
Sosai sosai.
daga shi har shi Sepp ɗin ma, daga
Shi ya janyo musu. Gaskiya ne. To yanzu dai ina tunanin wannan zaɓen da aka yi na abin nan na sabon shugaban FIFA ɗin nan zai canja harkan ƙwallon ƙafa a duniya.
A duniya.
Ka gane?
Eh.
Saboda dama shi ƙwallon ƙafa yana son mutum ne mai jini.
Gaskiya.
Kuma ba shi da wani shekaru da yawa, dan an ce shekaran shi 42 ne kawai.
Gaskiya ne.
Ka gane ai?
Eh, to yanzu kai kamar a baƙon mu, kai me zaka yi ci a kamar wannan zaɓen da aka yi?
Eto, kamar yadda ka sani, gaskiya a tarihin FIFA, Infantino ana sa ran shine zai zama mutum na huɗu wanda ya bawa ƙwallon ƙafa gudunmawa.
Gaskiya ne.
So idan ka duba recently, kafin ya zamana shugaban FIFA, shine mutumin da ya kirkiro cewa dole a ƙara ƙungiyoyi a gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta European Cup wanda ake yi, wanda za a yi a Faransa 'yan kwanaki kwanaki masu zuwa.
Eh, 2016 ɗin nan,
So da ƙungiyoyi ƙasashe guda 16 ne suke zuwa.
Gaskiya ne.
Amma yanzu dalilinsa ya sa an ƙara ƙasashe guda takwas.
Wanda
To kaga wannan abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu kafin a zaɓe shi a shugaban FIFA ɗin nan, ya ce zai ƙara yawan ƙasashe daga ƙasashe 32 zuwa ƙasashe 40 a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya.
Na World Cup kenan. Wasan ƙwallon ƙafa na duniya.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne mai kyau, kusan mu a ɓangaren Afirka wannan abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Saboda a da ƙasashe guda biyar suna zuwa daga Afirka, daga Latin, daga Asia, daga ɓangaren su CONCACAF za ga an samu ɗaya ko biyu, daga Oceanian za ga shi ma an samu ɗaya ko Kaga yanzu yawanci
Guda ɗaya. Idan ka duba su Australia ma haka.
Yanzu damar da za a samu.
dole wa'annan damar kusan za ta yi yawo ne a ɓangaren Afirka da Asian da Oceanian ɗin nan.
Eh, gaskiya ne.
To kaga wannan abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Kuma yanzu idan ka duba tarihin FIFA, za ka ga akwai abebe da dama wanda Infantino yanzu ya ce zai yi modernizing ɗinsu.
Gaskiya ne.
Wayanda a baya an kawo su, amma shi yana ganin kamar ba su yi masa ba, dole zai modernizing ɗinsu. To kuma ina ganin wannan abu ne mai kyau. Gaskiya ni a gani na Infantino shine mutumin da ya cancanta. Kuma a tarihin shugabancin ƙwallon ƙafa na duniya ba a taɓa samun mutumin da ya zama shugaban FIFA wanda yake da matsayi kamar nasu ba.
Gaskiya ne.
So da kan a zaɓe shi, shine babban sakatare na hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA.
UEFA.
Iya,
Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar yaro ne ga Sepp Blatter. Saboda a shigarsa ofis, abin da ya fara yi, ya yi signing cewar Rasha da Qatar an tabbatar musu za a ba su wannan gasar cin kofin duniya na 2018 da 2022.
Gaskiya
To kaga kusan mutane suna ta yamutsa hazo akan wannan signing da ya to, amma wannan ba zai hana shi kuma duk wanda ya ba daidai bai mai hukunci.
Gaskiya ne.
So yanzu dai anan dai abin da zamu ce kenan dai, kamar dai wannan zaɓen kai kanka ka ji daɗin sa kamar da Abubakar Nusa ci gaba ne, an riga an samu ci gaba a cikin su.
Gaskiya ni na gamsu da wannan zaɓe.
Ci gaba ne sosai
Kuma sannan mun san kuma shi yaro ne wanda bai kai su a Yawwa, kuma ka san mutumin da yake da jini shine yake ganin waɗansu abubuwa da zai motsa can, ya taɓa can, ya je can, ya je irin wurare da dama ma da kansa.
shekaru ba.
Saboda haka dai a cikin wannan dai shirin da namu na Taka Leda yanzu dai zamu dan tafi dan hutun da kace rabin lokaci, inda in kuma mun je kuma dawo kuma abubuwar sai kuma mu zo kuma mu duba gida kuma mu ga su kuma gida a cikin wani rugunsumi ake a cikin nan. Da dai masu kallo dai muna tare da ku a cikin wannan shirin Taka Leda da zamu dan tafi dan hutu, ku zo na gaban talabijin.
Barkanmu da ɗan dawowa daga ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci a cikin wannan shirin dai namu dai na Taka Leda. Abubakar, kai ne fa taka leda, dan yau ma dama ka aje leda ka a nan wurin.
A baka ga baka yanayin teburin ma, yanayin rigar da muka sa ba.
Irin ta dan basar. Gaskiya ne.
Kai kaɗai ne ka fita da ba.
Gaskiya ne. To yanzu Abubakar, yanzu abin da za mu je kuma mu je mu duba shine wata ita kanta hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa ta gida, tunda mun taɓa manya iyayenmu kenan ko, mun ga su a nasu rugunsumin da suke ciki. Yanzu an samu dai an yi zaɓe, abin da ake so a yi dai an yi an gama, kuma zaɓe dai yanzu dai wannan kar an samu canji, kuma muna ganin cewa za a samu canjin ma sosai a duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a Najeriya kuma yanzu kuma a 'yan kwanakin baya kuma mun zo mun samu wani sabon abu, ana yin zaɓe kuma washe gari kuma sai shi kuma kocin Najeriya kuma ya ce kuma ya yi ritaya, Abubakar.
Gaskiya ne.
Shin-
Wato wannan abin gaskiya ya zo da ban mamaki sosai, saboda a lokacin da muka je can Abuja samo wasu bayanai daga gurin wa'annan wakilai na Najeriya, sai suke nuna mana da cewa su ba za su iya bamu wani bayani ba sai shugabansu ya dawo. Kana ji? To bayan mun fito daga gurin, ina cikin duba waya sai na ga an ce a yi shi shugaban a Super Eagles ɗin ma ya yi murabus, ya ba da takarda. Na ce, to me yake faruwa a ƙasar nan? Ka gane?
Sunday ya yi ritaya.
To kuma a cikin wannan shiri na Taka Leda, satanni da suka wuce mun yi bayani sosai akan matsalolin da suke faruwa tsakanin shi Sunday Oliseh ɗin da kuma hukumar gudanar da wasanni ta ƙasa Najeriya. A lokacin da yi wannan furucin na cewa akwai masu mai zago a ƙasa, kana ji, irin akwai wanda ba sa so aikin shi ya tafi daidai. Mun yadda Oliseh ba shi da experience na tafiyar da coach a Najeriya, amma idan ka duba yawancin wasannin da Oliseh ya buga, ya samu nasarori sosai, nasarori sosai.
Wajen wasa Wajen 10 sha.
Saboda Yes, ka gane ai. Kuma a cikin wayannan wasannin babu wani wasa da zai kai Najeriya wani mataki na gaba. Yawanci irin wasan sada zumunci ne haka.
Amma duk kusan ya ɗan ci su.
Ka gane ai.
Ina ga Yau ya samu nasara a wajen wasanni wajen bakwai zuwa takwas haka da sauransu.
Ya ci sosai. Sosai sosai. So ya yi wannan maganan, amma gaskiya furucin nan bai ma mutane daɗi ba, su masu gudanar da harkoki na Najeriya. Amma su 'yan ƙasa fa abin ya musu daɗi. Kana ji, dan mutane suna ta magana a kai, ai ya kamata a samu mutum wanda zai ringa fitowa yana gaya ma wa'annan mutanen gaskiya. To wannan abin ya jawo hargitsi a cikin lamarin su Super Eagles din. Wasu suna cewa to tun da ya yi haka, shi wannan mutumin ma ya kamata ya murabus. Shi kuma ya ce bare tafi ba. Ka gane? To ban san menene ya canja mai ra'ayi har ya samu ya rubuta takardan murabus ba. To a yanzu dai ya tafi, kuma har an samu wanda ya maye gurbin shi.
Yanzu an ce Siasia ne aka ba wa ko?
Samson Siasia aka dawo da shi.
Tunda dama shi ya jima a Najeriya, kuma mutumin nan dama ya bada gudunmuwa.
Ya jima a Najeriya. Eh, kuma a kudancin su waɗanda suka bashi sun ce mutum ne mai ladabi da biyayya. To ban san me suke nufi da hakan ba.
Yana bin ra'ayinsu kenan ko kake son zaka ce ko?
Ni dai ban ce ba, na an dai ce na ladabi da biyayya.
Amma dai kai yanzu ba za ka yi cewa to a game da wannan zaɓen da aka kuma da shi kansa saukar shi wannan kocin namu da ya ritaya.
Eh to, gaskiya kamar yadda ka sani tun farko, ita hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta yi kuskure wajen ba wa Sunday Oliseh jagorancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya. Ba don komai saboda idan ka duba Sunday Oliseh, na farko mutum ne mai fushi, na biyu kuma baya da wani experience a ƙwallon ƙafa a Najeriya. Shi dai ya buga bal, kuma sanda ya buga bal gaskiya ya yi wa Najeriya ƙoƙari. To wannan abin ina ga suka duba. Kuma wani abu na biyu da yasa aka bashi, gaskiya shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Amaju Pinnick ɗan garin su ne, duk 'yan Delta ne. Wannan gaskiya shine yasa ya ƙarfafa abin da aka ba, saboda rahotanni da suke nuna cewa yawancin board members na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa yawancin su ba sa so. To kusan in aka ce shugaba, dole ba yanda za ka yi sai ka bi shi. So da yawancin rayuwarsa da ya a Belgium ya yi ta, kuma da aka ba shi Najeriya nan, gaskiya shi ma ya ɗan zo da son rai. Yawanci akwai yaransa waɗanda suke Belgium, yana ɗebo su yana ba su dama, wanda kuma ga 'yan bal wanda muke da su a gida Najeriya, wanda da yawansu sun fi 'yan wasanmu da suke Turai ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Kuma kawai dai ana duba cewa suna Turai ne, amma zallar ƙoƙarin 'yan wasa yana Najeriya. Yanzu baka misali, Akwai goalkeeper wanda yake kama Najeriya yanzu, Carl Ikeme. Idan ka duba za ga yana buga bal a Ingila, kuma a Ingila ma ba wai a Premier ba, a Championship. Kuma a Championship ɗin da yake buga ba wai first goalkeeper ba ne, na biyu ne.
Shi ma na biyu ne.
To kaga bai kamata a ce ƙasa kamar Najeriya a ce wai wani goalkeeper wanda yake buga bal a Ingila ma a second division, kuma a second division din ma ba best goalkeeper ba ne, na biyu ne, sai in wani golan ya ji ciwo ake ba shi dama.
ƙasa. sannan ake so a Amfani da shi.
Kuma ƙasa, babbar ƙasa kamar Najeriya, kaga wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya ina ganin kuma babban abin gaskiya da yasa Sunday Oliseh ya yi resigning shine ya nemo Tijjani Babangida domin ya zo ya taimaka masa, saboda shi ba da wani experience. To sai ya nemo wayanda suke da experience domin su ba shi gudunmawa.
Domin su ba shi gudunmawa.
To kuma ita hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa sai ta ga cewa ana matsalar cewa babu kuɗi, babu kuɗi, kuma an ɗauko Tijjani Babangida domin ya taimaka masa. Kuma Tijjani Babangidan nan za a na biyan sa 600,000 a duk wata.
Kowane wata.
Kowane wata 600,000. Ya suka ga kuɗin nan ya yi yawa, to ya suka ce so Tijjani Babangida ya aji aikinsa. Haka Tijjani Babangida ya aji aikinsa. Daga baya Sunday Oliseh ya ji ransa ya ɓaci, ya je maganganu dai marasa daɗi. Ƙarshe aka ce idan har ya yarda zai ɗau wannan Tijjani Babangida, to sai dai ya biya shi a albashinsa. Haka kuma Sunday Oliseh ya yarda ya ce zai biya shi a
cikin shi nashi
A cikin kuɗin shi.
Na matsayin
Wanda
Gaskiya ne,
kuma akwai bayan nan akwai mataimakin Sunday Oliseh ɗin, John Losito, shi kuma ɗan Belgium ne, shi ma wanda aka to da shi. Shi ma kuma yana nan ma yanzu haka ya ce zai kai hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Ƙara, saboda akwai albashinsa wanda ba a bashi ba, wanda a duk wata yana karɓar kwatankwacin kuɗi wajen naira miliyan 1, kuma ba a bashi ba tun da ya fara aiki, ba a bashi ba.
Najeriya. ƙara. Da ba a bashi. Har yanzu.
To kusan wannan ma ya ƙara tunzura Sunday Oliseh cewa ya yi ritaya.
Shi kan cewa kawai gwanda ma ya
Yau
Gaskiya ne, wato
yana ganin abubuwan
Kuma Sunday Oliseh yanzu ya ce a shirye yake domin ya kai hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kotu, domin sun ci zarafinsa kuma sun yi mai abin da bai kamata ba, wanda kuma ba haka suka yi a rubuce ba.
ƙara.
Wato idan kar na katse ka, idan zan fahimci maganan da kake faɗa, wato duk a tsarin ɗauko Sunday Oliseh aka bashi wannan matsayi, akwai kaman ɗan san rai a ciki kenan.
Akwai dama.
Masha Allah. To amma
Akwai san rai.
Dama abin da yake magana kenan, ka gane akwai san rai dama a cikin
idan ka idan ka duba shi hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, akwai wani abu. Yanzu dai Oliseh ya tafi, an samu sabon koci, Samson Siasia.
Yanzu ga Siyasa.
Amma ni a matsayina na wanda nake bibiyan ƙwallon ƙafa ta Najeriya, akwai abin da su wannan NFF ɗin ya kamata su gyara. Kana ji, idan kuka ɗauko mutum kuka bashi aiki, kuma kuka rubuta yarjejeniya akan ga abin da za ka yi, Kuma a tsarin abin nan ƙwallon ƙafa na duniya, shi wannan kocin shi yake da daman da zai ce wannan shi zai buga min wasa, wannan bare buga min wasa ba.
kai ne kaza, kai ne coach.
Sai dai kawai mu a matsayin mu na 'yan Najeriya mu ce mai ato wani da ka kawo ai bai cancanta ba, akwai waɗanda suka cancanta. Idan zaka duba wannan shirin na Taka Leda, ya ba da baya akan duk wani abu da na Najeriya a rinka ɗauko 'yan ƙasa, ba dole sai an je an ɗauko waɗanda suka riga suka ci gaba ba.
Na fahimce ka buga, kuma gani kana na gamsu. Yanzu dai masu kallo dai zamu dan tafi dan hutun takaitaccen rabin lokaci, tunda dai bamu da lokacin, kuma lokacin naga kaman nema yake halinsa, amma dai muna dan sauran lokuta dan dama.
Gaskiya ne.
Yanzu dai zamu dan tafi hutu, da mun je mun dawo kuma sai kuma mu je mu duba kuma menene kuma yake faruwa, kuma ko kuma suwaye muke ganin za su iya cin league a wannan shekarar dai a Premier, saboda wannan shekarar fa ta zo da wani bazata ne abin.
Ya, ai ka Ka san shi kanshi harkan ƙwallon Najeriya ma ba mu karasa, ka san shi abu ne da ba a gama, amma mu je hutun da mu dawo.
Za mu dan tafi hutu kuma za mu je mu dawo. Barka mu da dawowa daga ɗan hutun da ƙarshen rabin lokaci, Abubakar, sannan kuma ga babban baƙo kaga. Na gode Muhammad. Muhammad, ɗin ni kana na ji jawabin ka fa, kai kana da ra'ayinka daban, Abubakar da ra'ayinsa daban, ko ba haka bane?
Gaskiya.
Amma Ka san shi ai idan aka zo irin wannan tattaunawa, dole ne sai an samu maslaha, sai an zo an fuskanci juna.
Kuma wannan shi ne daidai. dama sai an samu wannan Gaskiya ne.
To ni abin da zan iya cewa ƙarshe a harkan shi Najeriya, kana ji, shine wannan sabon koci da aka bayar, ina so hukumar lura da ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta ba wannan koci dama domin ya samo players ɗin da yake gani sun cancanta su buga ma Najeriya ba tare da sun tusa mai ra'ayinsu ba.
Dama. Za su yawa su wasa. Amma kuma Gaskiya ne Abubakar ne, kuma sannan akwai wani abu.
Ka gane ai.
Da ya muke ganin kamar ita kanta hukumar kowa yana kallanta da wannan abin ne. Duk kocin da aka kawo dole sai fa wanda zai irin taka irin rawar su ne.
Sosai.
In ba za ka taka irin rawar su ba, ko ba gane ba, to fa ba za a yi da kai ba, kamar haka muke gani. Ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To shi kanshi sai ya dama ya jima.
Ya jima.
Sai a wurin nan yake, ya yi kocin nan, ya yi menene, ya yi wanda ya san inda zai bi, kuma su suna ganin kamar maybe shine daidai su da suke iya juya shi.
Wallahi. Yana da biyayya.
Shi ma fa kansa faɗin fa ko da duk biyayyarsa ya kamata a su zuba mishi ido.
Gaskiya ne.
Abin da yake so da abin da baya so su sani, ko ba haka ba ne? Kaga shine za a samu irin ci gaba a Najeriya.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma kai kuma a naka tunanin ka yanzu da siyasa nan yazo, me kake ganin ita wannan hukuma ya kamata ta yi?
Eh to, gaskiya kamar yadda ka sani, kamar yadda Abubakar ya faɗa, ya kamata a bashi free hand. Kuma yanzu wani ƙalubale da muke facing yanzu, a wannan watan muna da wasa da Egypt, wanda kuma in har muka rashin nasara a wasan Egypt ko draw idan muka yi, to babu tabbacin cewa za mu je Nation Cup shekara mai zuwa.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka duba Egypt, ƙungiya ce wacce kusan duk Afirka ba kamar ta.
Gaskiya ne.
Idan ka zo ta wani ɓangare kuma, 'yan wasan su yawanci 'yan wasan su 'yan wasa ne wanda suke buga a ƙasar su, ba wai a wani nahiya suke ba.
Gaskiya ne. A garin su suke bugawa.
Kuma wani abu da ya kamata mu duba, idan yanzu ka duba coach ɗin Egypt, tun 1993 yake coaching, ya yi kocin ƙasashe da ƙungiyoyi guda 14 a duniya. Ya yi kocin Valencia, ya kai su final Champions League shekara 2 a jere, 2000 da 2001.
Gaskiya ne.
Ya taɓa ɗaukan best coach a gasar ƙwallon ƙafa ta Turai a shekara ta 2000.
Gaskiya ne. Eh, haka Turai.
Sannan ya taɓa ɗaukan best coach a gasar ƙwallon ƙafa ta La Liga a shekarar 1999. To kusan yanzu yana nan Hector Raul Cuper yana ta kuri.
Dama gaskiya ne.
Kuma sanda yanzu idan ka duba a kaf Afirka ma babu wani coach wanda ya daɗe sa yana coach.
No, gaskiya Hector Cuper ya jima.
Kuma kowane koci shugabancin ƙungiya.
Eh, in ka tuna ya jima gaskiya sosai, eh.
To da haka ina ganin gaskiya idan habbami da gaske ba, to Egypt za su ba mu mamaki a Najeriya, ba ma sai mun je Egypt ba.
Wato kana ji shi wannan koci fa ko
Kuma na ji an ce Abubakar ma dai ji ne an ce ma sun dawo da wani goalkeeper su wanda ya kai shekara 40.
El Hadri ba?
El Buhari ba, wanda shekararsa 42.
Wanda kuma yanzu an dawo da shi kuma wasa.
Eh, to ni ka san abin da zan ce shine shi wannan kocin Egypt ɗin, ko ya kai sa Blatter daɗewa a wannan kambun, sai fa mun ci su ne fa. Sai mun ci wannan wasan Allah ya yarda.
Gaskiya, okay, to Allah ya sa. Tunda dai dama dai kowa na fatan abin nan.
To haka ne, amma yanzu kamar yadda ka sani.
Wato ka san akwai wani abu, na ga wani ɗan kallo yana ɗan hararen mu, wato irin me yake damun mutanen nan ne, ba za su taɓo mana Ingila ba ne.
Gaskiya ne. Okay, Ingila saboda ka san to ai lokaci ne ba mu da shi. Amma yanzu dai irin a gurguje dai inda za mu je mu duba mu gani a shin Muhammad kaya da cewa Leicester City za su iya cin Premier League wannan shekara? Ko Tottenham kake gani? Ko Arsenal kake gani?
Gaskiya a yanayin hasashe da masana ƙwallon ƙafa na duniya suka yi, ni ma kuma a matsayina na ɗan ƙarami wanda na yi hasashen cewar a bana Leicester City za su iya lashe gasar Premier League, saboda ka san akwai wani ƙarfin gwiwa da shugaban ƙasar America ya ƙara musu. Ya ce in har Leicester City suka lashe gasar Premier, to akwai wasu kyautar kuɗi da zai ba su.
Gaskiya ne.
Wanda ina ganin ba dan wannan ba, kuma idan ka duba coach ɗinsu, su ma coach ne, tsohon coach wanda ya jima yana buga ƙwallo.
Coach ne, amma Ka san shi Ranieri ko ya jima yana ƙwallon, amma baka sani ba duk a wannan lokutan baya babu wani cikakken wani record da ya ajiye babba na cin
Gaskiya ne.
Haka ne, to za ta iya yiwuwa yanzu record ɗin nasa zai zo.
wani abu, wani kofi, amma ina ganin kamar yanzu ne ka gane lokacin shi ya zo da shi ma duniya za ta da sanin cewa Ranieri fa ya iya. Amma kai Abubakar fa?
Ni dai Abin da zan ce shine ka san shi abu idan yana son ka da alkhairi, to duk wasu abubuwa da suke gefen ka zaka ga Allah yana kawo ma da su.
Gaskiya.
To su Leicester ɗin nan sun zo a yanayin da su tumatuman Ingila su manya-manyan nan ba sa cikin yanayinsu. Ka gane ai?
Gaskiya ne.
Duk suna dan akwai faɗi tashi tsakanin Manchester United, Manchester City da su Chelsea din.
Eh, ka gane Man City da sauransu.
Kowa yana dagiya ne.
Liverpool, kowa na samun matsala.
Ka gane? Kowa yana dagiya. To wannan daman suka samu, su kuma suka zo suka haure wannan gurin.
Gaskiya ne, saboda tun da ga san manya suna cikin damuwa.
Sosai.
To sai wani shi kuma sai ya sake ƙarami.
Sai ya sake ƙarami ya zo ya zo ya zo ya zo ya haure.
Eh, sai ya sake ma ya zo har ya wuce kaso da ku kuna can can ciwon kai, can wata matsala, can can wani wane ne, duk dai yana zuwa da sauransu.
Gaskiya ne. To ni dai ban ce Leicester za su ci league ba, amma dai za su je Champions League.
Gaskiya. Okay, za su je suna ɗaya daga cikin waɗannan top 4 wanda su zauna a wannan wurin.
Eh, kawai nawa kenan. Za dai su je Champions League kuma sun taka rawan gani a matsayin su na wa'inda
To ni kaman kai Muhammad, inda kai magana Leicester City nan za su ci league, ko ni ma a cikin nawa hasashen Gaskiya ina ganin cewa Leicester City za su ci, saboda dama waɗannan 'yan raguwan, Abubakar, ai duk 'yan adawa na ne kawai duk su bari Leicester ma su zo su ja kawai shi kenan a tafi, amma dai
Wato kai in baka samu ba, kowa ma ya rasa.
Amma ba samu ba dai, kawai dai kowa ma dai a tafi. Na san 'yan Arsenal suna nan, ka gane, hankalin su ya tashi saboda suna ganin cewa wannan shekaran ne ya kamata a ce ma sun ci league din
Kuma kamar
Gaskiya ne, a ba za su iya ba.
Allah To shi
A ba za su iya ba. Ai ba nasu bane, ba su da team din da za su ci wannan.
kuma Man City ma da ake ganin cewa za su ci, su ma gashin.
Su ma su jira, su jira, su jira season mai zuwa.
Sannan Chelsea wanda suka riƙe da kambun da suka sashi dawowa, su sai suka dawo da matsalar da mata ta kowa. Ka gane, Tottenham ɗin da su kuma kashe kuɗin ake tukunnin shekarar ne fa na ga Tottenham ba sun dage, amma kuma sai gashi dai ina ganin to ba mu dai san dai abin da zai faru ba Gaskiya ne.
Sai dai an sai ji 'yan ƙwallo suka ce sai an ga 90 minutes.
Kuma sannan dai za mu iya dan ma jin ra'ayin mutane a game da wannan abin ko sai dai wannan shirin dai namu dai inda kuma ya zo mana ƙarshe, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin na Taka Leda na masoya ƙwallon ƙafa na duniya. Wannan shirin naku ne da ake baku dama domin ku faɗi ra'ayinku, kuma sannan ku faɗi yadda kuke so a yi a wannan shirin. To da Abubakar, sai a
To a masu kallo, wannan shirin na Taka Leda bai ƙare ba saboda za mu ƙara haɗuwa a sati na gaba. Kar da ku manta, naku Abubakar Ahmad.
Yawa, Malam Muhammad.
Jama'a nake cewa assalamu alaikum, a ci gaba da kallon Taka Leda.
Gaskiya ne.
Allah.
To shikenan, sai a sati na gaba inda za mu sake a haɗiya da ku cikin wani sabon shirin dai. Namu dai sunana dai Amina Abba Umar, wanda aka fi sani da Nomis G. To a mahuta lafiya.